Saboda harkar rayuwa yanzu ya kamata mutum a ce yana neman na kansa, yanda abubuwa suka canza yau da gobe. Yau in ba ka da shi ko ba ka da sana'a yi, dole za ka shiga wani hali, musamman masu shaye-shaye ma.
A ci gaba da ziyarar da Amasko Rediyo take kaiwa ƙananan hukumomi 44 da muke da su a nan jihar Kano. A yau ma Amasko Rediyo ta samu damar zuwa masarautar Bichi, wadda take kasancewa masarautar Bardan Kano kuma hakimin ƙaramar hukumar Bichin, wato Alhaji Idris, wanda Allah ya yi wa rasuwa a makon nan. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya gafarta mishi, ya sa ta huta. Idan tamu ta zo kuma ya sa mu cika da kyau da imani. Ƙaramar hukumar Bichi dai ƙaramar hukuma ce wadda aka santa a fagen noma da kuma kiwo. Wannan ƙaramar hukumar tana da matasa masu ɗimbin yawa. Sannan kuma Allah ya albarkaci wannan ƙaramar hukuma da masu unguwanni kimanin 280 da dagatai guda 44. To ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance a cikin masarautar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A matsayina na sakataren hakimin Bichi, mune wa wannan gidan rediyo mai albarka barka da zuwa. Muna fatan alheri. Bayan haka kuma muna daɗa sanar da matasa masu tasowa haka, ya kamata su lura da harkar rayuwa yadda ta canza yanzu. Saboda harkar rayuwa yanzu ya kamata mutum a ce yana neman na kansa, yanda abubuwa suka canza yau da gobe. Yau in ba ka da shi ko ba ka da sana'a yi, dole za ka shiga wani hali, musamman masu shaye-shaye ma. Muna daɗa jawo hankalinsu su lura yanzu fa kai ya riga ya waye. Wannan shaye-shayen ya zama yanzu aikin banza ne, don yawan wasu abokan ma in dai aka ce kana shaye-shaye suna ƙyamatarka. Musamman a shiga daba da shauran wasu abubuwa na rashin, na ɓatanci haka. To ya kamata mutane, ya kamata matasa muna daɗa jawo hankalinsu su lura wannan abu da suke yi gaskiya bai dace ba. Kamata yayi musamman kamar yara masu tasowa su ma suna ganin hakan, abubuwan nasu rayuwa ba za ta yi kyau ba. Don haka muke daɗa jawo hankalin matasa masu tasowa maza da mata, musamman masu irin shan ko shalisho ko dai makamancin haka.
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Bala Raba Abubakar Bichi. So shawarwarin da nake so in bayar game da wannan gidan rediyo, gaskiya muna jin daɗin shi har ga Allah, domin ni ba ni da tashar da nake saurare yanzu da ta wuce wannan gidan rediyo Amasko. Yawwa, jama'a kuma yadda nake jin su gaskiya suna jin daɗin sa, ba ƙaramin ƙoƙari ya ba. Yanzu dai gidan rediyon nan ya fara, amma yanzu wallahi mutanen da suke sauraren sa suna da yawa. To shi ne abin da zan iya cewa kenan.
Shawara.
Sai shawara ta da nake so in bayar game da harkar, muna so wannan bawan Allah da yake so ya raya al'adun Hausa da matsalolinmu na mutanen Arewa, zan ce ba ma Kano ba kaɗai. Muna so ya mana gidan talabijin wanda zai kasance Bahaushe yake nunawa a duk Najeriya, a duk duniya ma zan ce babu gidan talabijin da ke nuna Bahaushe, ya Bahaushe yake a da da Bahaushe a yanzu. Duk gidan talabijin ɗin da ka sani yanzu a Arewa sai ya ingausa yake, kusan kaso 70 duk harkoki ne na zamani. Akwai fina-finai na da irin na su Kasimu Yero, akwai waƙoƙi irin su na Ɗan Ƙwairo, su na Ramba, irin Bahaushe ɗin zallar. Gaskiya mun yi rashin wannan. Dan yanzu wallahi akwai yaron da zaka samu ka ce mishi waye Ɗan Ƙwairo, waye na Rambaɗa, bai san shi ba. To akwai abubuwa da dama na mu Hausawa da yana nema ya ɓace, kamar yadda Inyamurai abubuwa da dama an ce yana ɓace musu. To mu ma wallahi mun tafi. Dan yanzu gaskiya gidajen talabijin ɗin da suke a Arewa wallahi ba Bahaushe suke nunawa. Yauwa, muna nema dan Allah wannan gidan rediyo a yi mana gidan talabijin na Bahaushe. Akwai matasanmu da yaranmu da dattawa suna son su ga Bahaushe. Da in ka kalli NTA Kaduna, NTA Kano, wasanninsu na da da abubuwansu na Bahaushe. Akwai program da dama na Bahaushe da a yanzu ma za a zamanantar da su ɗin, amma dai Bahaushe ne. To ni shawarar da nake so in bayar, dan Allah ya mana gidan talabijin na Bahaushe zalla. Idan aka yi mana wannan shi kenan. Allah saka da alkhairi.